Kallo ita jawo rarrabuwan kai, ita ta kai mu duk irin halin da muke ciki. Ɗazun nan akwai sallan gawa da muka yi, akwai ɗaya daga cikin malamanmu a wannan anguwa, dattijo, wato limamin masallacin Juma'a na nan sama, wanda ake ce masa Badaromu. Da mu yi sallan gawan, nasiha da yake nan. Cikin nasihar da yayi, yayi magana akan rarrabuwan kan musulmai da kuma faɗa da ake samu tsakanin musulmi da musulmi da gaba. Ni ba zan bi wannan sallah ba, wannan ba zai bi wannan ba, wannan ba zai bi wannan ba. Duk wannan kun ya shi dinga kai su waye suke farraka kan al'umma? Malamai ne su suke farraka kan al'umma. Amma in malamai suka haɗa kansu, to ba faɗan da za a yi. Na ƙasa ba zai zagi na za a samu daidaita. Kamar yadda na faɗa, zan dawo da farko-farko. Tayin huɗubarmu shine kowace gauta ja ce ku daina zagin malamai. Kowace gauta ja ce ku daina zagin malamai. Wannan huɗuban, kamar yadda na faɗa, na ce ta shafi kowa, ta shafi malami da kai nake yi, ta shafi almajiri kai ma da kai ake yi, ta shafi wanda ma ba almajiri ba, jahili ɗan ƙasa, kai ma ta shafe ka, ta shafi kafiri wanda ba musulmi ba da ke zagin malaman musulunci, kai ma wannan huɗuban ta shafe ka. Kuma sannan na ce ta shafi malamai waɗanda suke koyar da almajiransu fitsara da rashin kunya da raina na gaba, wannan huɗuban shi ma ta shafe su. Wannan shine abin da muke da shi saƙonmu a yau. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ce, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama'a. Iyakan wanda suke tsoron Allah cikin bayin Allah su ne malamai. Wanda suke tsoron Allah cikin bayin Allah su ne malamai. Me yasa? Ko ta yaya da ka yi, malami ya fi ka tsoron Allah a matsayinka na jahili. Duk yadda malami ya kai ga lalacewa, ya san Allah. Saboda ayoyin da ya karo da su a cikin Alƙur'ani da hadisan da manzon Allah ya dinga bayani yayi karo da su, wanda in an ce ƙirga su ba zai iya ba, wannan sun ƙara masa imani, ya ƙara tabbatar da waye Allah. Da haka yana da imanin da ba wanda yake da shi. Ya san girman Allah, ya san in Allah yayi gargaɗi me zai biyo baya, ya san ababen da Allah ta'ala ya dinga faɗa a kansu. Da haka shi yasa Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Iyaka wanda suke tsoron Allah cikin bayin Allah suka fi su ne malamai. To Allah ya kambaba su. Kuma manzo Allah ya sake cewa al-ulama'u warathatul anbiya. Malamai su ne magada annabawa. Malamai su ne magadan annabawa. To nan manzo Allah ya ba su wato daraja da kimantawa. To me yake faruwa a yanzu? Abin da yake faruwa a yanzu, jahilcin musulmi musamman ɗan Najeriya ya kai ga yau in malami ya matsa kusa da shugabanni, abin da zai samu shine zagi daga wajenka. In har aka ce wai gashi ka je ka gana da wani shugaba, sai a ce wai kai kwaɗayayye ne. Ko shugaba ya zo wajenka ku gana, ko kai ka je wajen shugaba akan wani abun da ba haramun ba ne. To shikenan, daga wannan lokacin abin da zai biyo baya zagi da cin mutunci. Wayannan malaman sun cika son kuɗi, wayannan malaman sun cika son duniya, wayannan malaman kaza, wayannan malaman kaza. Zagi cikin bakinka, zaka zagi wanda kake so a matsayinka na musulmi, wadda kuma wannan magana da kake kallo ba ƙaramin musiba bace, kuma ba ƙaramin bala'i bace a rayuwarmu. Babban musiba bace, babban musiba ce. Ku sani malamai zagin su da kuke yi, duk da na san ba laifinku ba ne, yana afkuwa ne sakamakon wasu malamai masu tarbiyyantar da ɗan ƙasa akan irin wannan. Kwanan nan an samu Sheikh Balalau, Allah ya ƙara mishi daraja, da kuma Sheikh abin nan Ibrahim Ibrahim ɗan gidan Sheikh Tahiru Bauchi, Allah ya ƙara mishi, da kuma wato ainihin Sheikh Kabiru Gombe, da kuma Sheikh Mansur Koto, da kuma Sheikh wato Wato wane ne ɗan gidan Kabara, duk ga sunan waɗannan malaman katanga ne wa musulunci kuma jagorori ne wa addinin Allah a cikin Najeriya. Sun je sun gana da president, sun tattauna da shi. Tattaunawa da suka yi da shi kuma akan matsala da ya shafi cikin wannan ƙasan tamu. Me ya biyo baya? Hassada jan zuciya sai ta tashi, zagi, cin mutunci. Suka kuma kira almajiransu, suka wata shegiyar waya na mai datan ₦300 suka saka a gabansu. Sai ga mutum, wani yaro banza mara kunya, ya ɗauki wani malamin da ya aife shi da shekaru, ya aife shi a karatu, sai ya je zauna yana zaginsa, yana surfa masa mutunci. Kuma shi wannan malamin, in ka ga almajiranka suna haka, kiransu ya kamata ka ce wannan ba tarbiyya ba ce, ka gyara musu. A'a, sai dai anta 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 anta, kayi ƙoƙari, kayi ƙoƙari, kai ne cikakken almajiri, kai ne cikakken almajiri. Gaji magaji ba gado nan iskan ba gado a ki tashanci ne, ba aikin Allah ba ne, ba addinin Allah ba ne wannan. Yaushe wannan yaron ya taso? Ba a koya maka komai ba sai dai a koya maka bala'i. Ba a koya maka komai ba sai dai a koya maka fitina. Ba a koya maka komai ba sai rashin kunya. Ba a koya maka komai ba sai dai a koya maka shashanci, hawa kan manyan malamai, wanda wallahi kai da kake zagi wani malamai a matsayinka na malami baka taɓa yin aikin da ya kai nasu ba, baka taɓa musuluntar da wato arna kamar yadda suka musuluntar ba, baka taɓa yin hanya waɗanda suka wato irin hanyar da suka yi wa addinin Allah ba, baka taɓa nema wa mutane police irin yadda waɗannan malaman suka nema ba, soja baka taɓa nema musu wasu 'yan ƙasa irin yadda waɗannan malaman suka nema ba, da irin ababen da suka dasa na musulunci. Rana guda kawai dan sun je sun gana da shugaba an ce sun ci kuɗi. In yattabi'una illa dhann, ba abin da suke faɗa wato wa ma lahum bihi min ilm, ba su da ilimi tabbas akan an ci kuɗin. In yattabi'una illa dhann, ba abin da suke bi in banda shaci faɗi. Wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, amma zato baya taɓa amfanarwa a wajen gaskiya. Wallahi zato ba ta taɓa kauda gaskiya. Walla an zikrina, ya gaya muku Allah ya kauda kan masu shaci faɗi. A sha malami akan mimbari a ce nawa suka ci, ba za ka iya ba. Da aka ba su safe ne ko da rana, ba zai iya ba. Ina ran da ta gwada lokacin da ake karɓa da lokacin da ake miƙawa, ba za a iya gwada ba. Mujarradin ganawa da shugaba shikenan yake gwada cewa kakanka ta yanke saka? Babu. Wa ma lahum bihi min ilm, malam ya dinga irin wannan maganganu ba da ilimi akan wannan abu. In yattabi'una illa dhann, ba abin da suke bi sai shaci faɗi. Wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, ita zato ba ta amfanarwa a kan gaskiya da komai. Fa'rid amman tawalla an dhikrina, kauda kai akan wanda duk ya riga ya kauda kai dangane da wa'azinmu, abin da Allah ya faɗa ya hana zato akan abin da baka da ilimi. Fa'rid amman tawalla an dhikrina wa lam yurid illa alhayata ad-dunya, ba abin da yake so shi ma sai rayuwar duniya. Kowa kowace gauta jaci, kowane malami da hanyar da yake cin kuɗi, billahi allazi la ilaha illa huwa, kowane malami da yanda yake cin hanyar cin kuɗi, kowa da dabaran cin kuɗi shi. Idan ka ji wani malami yana ce baya cin kuɗi, wa'yancan su suke cin kuɗi, ƙarya yake yi, mu a tambaye mu. Kowa da dabaran cin kuɗin shi. Dan ana shiru ana barin ku kuna zagin wasu malamai, a ci mutuncin wasu malami, yana zagin wani malami, yana son ya ɗaga nasa mutuncin a wajen almajiran wannan ne, ya zubar da wancan mutuncin. Siyasa ce, siyasa ce, ba gaskiya ba ce. Kowa da dabaransa, ba wanda bai cin kuɗi. Kowace gauta ja ce. In Malam Balalau ya ci kuɗi, kai baka ci ba ne? Idan Kabiru Gombe ya ci kuɗi, kai baka ci ba ne? Idan da kuɗi, kai baka ci ba ne? Idan wannan dan gidan Sheikh Dahiru Sheikh Ibrahim, Alhaji Ibrahim ya ci kuɗi, kai baka ci bane, kowa ya ci. Amin. Allah ya ƙara min lafiya. In ci gaba da yawwa. Shine magana. Ba na jin daɗi ana zagin malamai. Ba na jin daɗi ana zagin malamai. Mu ji tsoron Allah. Fa'rid amman tawalla an dhikrina. Wannan wa'azi muke muku, amma Allah ya ce kau da kai akan wanda duk ya kau da kai akan ambatanmu, wallam yuta duniya, ba abin da yake so sai duniya. Duk wanda ka je yana cewa wane ya ci kuɗi, wane ya ci kuɗi, ɗayan uku ne. Na farko, shi ba a kira shi a ci kuɗin da shi ba. Na biyu, shi ba a kira shi dan bai kai ba. Na uku shine hasada. Hasada. Sannan kuma na huɗu shine neman jama'a, followers, da kuma ƙoƙarin tsarkake kai. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum bal illahu yuzakki man yasha wa la yuzlamuna fatila. Allah ya ce alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, baka dubi zuwa ga waɗanda suke ziga kansu suna gwada kansu, mu ba mu cin kuɗi, ƙarya ne wallahi, mu ne kaza, ƙarya ce. Inda wanda zai ja ya ja da ni. Ina ce wani yana ƙoƙarin da ayi raddi, da ayi martani da ni, yanzu in ya yi isa ayi raddi tare da ni, wanda ya isa yayi raddi tare da ni. Magana ƙarfi wajena, ina gaya maka, kaman da ne lokacin da zaka ji magana ka ji wasu sun guya, ban taɓa sauraron wani kadangare ba, kuma yanzu ma ba dan saurara ba, amma in wani ya isa ya zo ya yi ja in ja da ni akan abin da na faɗa. Na ce ba malamin da duk Najeriya ba ya cin kuɗin ɗan siyasa. Ka rawaito wannan maganan daga bakin Afa Kalla, duk Najeriya ba wanda ba ya cin kuɗin Najeriya, ba malamin da ci kuɗin ɗan siyasa ba. Wasu 'yan siyasa, wasu malaman ma mu ba mu san sun ci ko ba su ci ba, amma wasu mu muna da tabbacin sun ci. Don haka ka zubar da mutuncin wasu malamai, kai ka tada naka, wannan haramun ne. Allah sallallahu alaihi wasallam yana damuwa da kansa kamar yadda yake yana damuwa da ƴan uwansa annabawa ba sa nan, kamar yadda yake damuwa shi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba ka ga annabawa yadda suke jan kansu, suna girmama kansu, suna haɗa kansu, ba sa warwarewa wani gindi a kasuwa, kowanne yana girmama kowa. Ka duba yanda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah ta'ala ya bada labari a cikin suratul Hud, Ibrahim, na'am, Ibrahim alaihi salatu wassalam, mala'iku sun sako wajensa. Da Annabi Ibrahim suka zo, mala'iku suka zo suka masa bushara, wa imra'atuhu qa'ima fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub qalat ya waylata a'alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib qalu من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لأواه حليم أليم حواب. Kun ga Allah ya faɗa sun masa bushara da matarsa za ta aihu. Ya dawo dai cikin hankalinsa, me ya biyo baya? Sai suka ce masa, sai Annabi Ibrahim sai ya fara ja in ja da su saboda ya ji ina kuka dosa. Suka ce za mu je dai mu gaure ƙasan Sadum, ɗan uwan yake, mu kikkifa ƙasan gabaki ɗaya, mu halakar da ita, mu burkita ta gabaki ɗaya. A wannan da suka haɗu wannan magana, mu bubbur baya baya a cikin maganan Annabi Ibrahim, yujadiluna fi qaumi Lut, sai na ja in ja da su akan wannan mutanen Annabi Lut. Yana cewa lalle akwai ɗan uwana a cikin wato alƙaryan Sadum, da ku halakar hadda shi. Waye rage abun kuma? Kuna ɓatawa fa. Waye rage mana murya? Nan take Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam kaga yana damuwa da ɗan uwansa a ƙaryan Sadum. Kaga haka ake so malami, kai ma ka damu da mutuncin ɗan uwanka malami.
Ka damu da ɗan uwanka malami, kar ka zubar masa da mutunci, kar ka yi mutuncin sai zube. Amma yanzu mutum mimbari ko ya hawa wajen daga daga da mutuncin da za ta taɓa ne? Dan me yasa da mu bari wasu malamai musulunci ne ba suke yi? Ba za mu taba bari a zudda mutuncin. Duk ka garkuwa ne tara mutunci, dan tara mutuncin malamai yan Qadiriyya, dan tara mutuncin malamai Ahlus sunna wanda ba sa ƙungiya kamana kenan, zan tara mutuncin malamai yan salafiya, zan tara mutuncin malamai yan izala wanda yan izala tu muddin mutum ba shi je watsa mutuncin shi a kwata ba. Amma ni bana da aqidar ka tsaya kana hawa kan malamai kana cin mutuncin su. Idan ka ci mutuncin malamai duk ka gama kekketawa, to su da su aikin Allah, kuma kai kadai ba za ka iya ba. Abu na ƙarshe, ƴan uwa musulmi, abinda nake kiran hankalinmu akai, wannan zanga-zangan da wasu malamai suke kiran ku bai da alkhairi. Na sha faɗa, muna ja in ja da wasu malamai cewa zanga-zanga ba ta cikin tsarin addinin Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga hadisi ingantacce mun karanta muku, mun muku bayani. Wani cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yazo ya samu manzon Allah yace, ala tastamilni, shin ba da ka bani shugabanci ba? Manzon Allah ya kada bakinsa da hadisin cikin Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, innakum satalqauna ba'di athara, bayana ku sani za ku haɗu da wasu masu haɗiɗiye dukiyanku, azzaliman shugabanni, za su ci su azurta kansu da su da 'ya'yansu da zuri'arsu, su hana ku. Fasbiru, yace ku yi haƙuri, hatta talqauni alal haud, ku yi haƙuri har sai kun haɗu da ni a tafkin alkauthara. Kawai abinda manzo Allah ya faɗa kenan, mu'jiza ce ta manzo Allah, dole hakan bayansa sai an faru da haka. Ya ji masa tsoron wannan sahabi, kar ka karɓi shugabanci daga baya ka zo ka zama cikin irin waɗannan azzaluman shugabanni, ka juya, ka yunwantar da mutane, ka kishirwantar da su, ka hana su hakkin su, ka tasirantar da kanka kai kaɗanka da abin da suka kai kaɗanka da hakkin al'umma, ka ba su wuya kamar yadda mu ma ake ba mu wuya. Manzo Allah ya ce nan gaba a samu, kar ina maka tsoron ka samu kanka a cikin wannan. To kun ga manzo Allah yayi magana akai. Me ya hujjan waɗancan malamai da suke cewa wai ana yi wa shugabanni yaran da suke ci? Kana ziga mutane su je su fito, a zo a yi ja in ja, a zo a fito titi, eh? Kana yin wannan maganganu saboda Allah, irin waɗannan maganganu da kake yi, ka je ka yi gaisuwan ta'aziyya ma waɗanda aka kashe su, ai an mun mutu. Ran nan da ta mutu, manzo Allah ya ce la zawalu dunya ahwanu inda Allah min iraqati dami imri'in muslim. Wallahi duniya ta gushe babu ita, shi yafi sauƙi a gun Allah a ce a zidda jinin dan uwa musulmi. Kuma ana kashewa yau inda a fita sai an yi wannan kisan. Kaga wannan kisan nan da ake yi, kai kake aje a yi wannan zanga-zangan. Ina maganan haƙurin da manzon Allah ya ce a yi? Annabi bai taɓa cewa wani abu ba, sai ya ce a bayana da ku samu shugabanni azzalimai, sai ya ce ku yi haƙuri har sai kun haɗu da ni ran kiyama a lahira a tafkin alkawthara. Iya abin da manzo Allah ya gaya mana kenan. Ku sani ba wani condition da take zama har abada, dole za ta zo ta ƙare, za ta wuce. Ko dai shi kansa shugaban ƙasan ya mutu, ko kuma wani rashin lafiya ta buga shi, ko kuma dai tenuwansa ta ƙare, ko kuma in bai zarce ba lokacin zaɓe mu zo mu kawo hannunmu mu dangwala mu kauda shi da ƙarfin Allah. Wannan shine abin da ya kamata. Ku daina gaugawa, wa yunwan nan za ta yi kisa. Ku daina wannan zanga-zanga din. Malaman da suke ce ai zo ai zanga-zanga, ina tutansu, ina ƴan rakiya, me yasa ba su fito ba da matansu da ƴaƴansu? Babu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين. الحمد لله رب العالمين يا رب، وأشهد أن لا إله إلا الله القائل: Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ayyuha al-ikhwa, ittaqullah, ihdharu sabba wa shatma, li'anna khuturatahu wallahi khatiratun jiddan, mafsadatuhu kathir la yuhsa. Sabba al-ulama haramun. Allah azza wa jal akrama al-ulama, akrama al-ulama حيث يقول إنما يخشى الله من عباده العلماء، ويقول وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير إن بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. إذن انتبهوا أيها الجماعة، لا سيما العلماء، اتقوا الله، لا تخوضوا في أعراض بعض العلماء لأن ذلك حرام، لأن ذلك حرام. فكل من خاض في عرض أخيه والله ينتقمه الله عز وجل، لأن ذلك يسبب الفتنة أعظم من فتنة الذي كنا فيها. نجد أنفسنا في مفسدة أفسد من مفسدتنا هذه. تنزل البلاء من السماء، لماذا؟ بسب العلماء وشتمهم وخوض أعراضهم. النبي صلى الله عليه وسلم يقول في حديثه ينهى عن الخوض في أعراض المسلمين حتى يقول من قتل دون عرضه، عرضه ما معنى العرض؟ Mutunci. من قتل دون عرضه فهو شهيد. Wanda aka kashe shi yana kiyaye mutuncin shi fa huwa shahidun, yayi shahada. Aw kama qala sallallahu alaihi wa sallam, wal hadithu sahih. Idhan al khawd fi al a'rad haramun walau kana alladhi takhudu fi 'irdihi kafiran walau kana musliman faqat. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين. To mu tashi mu yi sallah. Akwai matar da ta rasu, mu sa ta a cikin addu'a, Allah ya ji kanta, Allah ya yafe musu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
الله أكبر الله.